Mu. Ubangiji Allah ya ba mu zama lafiya a ƙasar mu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Akwai ɗan uwanmu da ya rasu, ɗaya daga cikin wanda suka yi muƙabala da Jabberi. Mun san shekaran jiya Allah ya masa rasuwa a hatsarin mota. Jiya kuma aka binne shi. To muna roƙon Allah ya gafarta masa. A wannan jihadi da yayi na ba da gudunmawa wajen ganin an tutse wannan mulhidi da yake karkatar da ayoyin Allah da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an daƙile ɓannansa, muna roƙon Allah ya sanya mai cikin mizani. Kun ga irin wanda yake gwada kullum mutum ɓangaren da yake. Da aka sanar da mutuwar bawan Allah nan, sai Shi'a da ƴan kogo wanda su ma duka Shi'an ne, sai suke farin ciki da murna. Suna ganin ma kamar wani karama ce ta shi Abdul Jabbar. Sun manta da cewa ita mutuwa riga ce, tana wuyan kowa. So abin da yake wuyan kowa to baya zama don kuma abin ya balika ce wai karama ce ko wani abu da wannan. Kowa tana kan shi. Ba wani abu ne da yake wani yake banta da shi wani kuma ba zai wannan ba. Sannan kuma shi yake nuna ma kowa irin inda ya sa gaba. Yawancin mutane da suka yi mai addu'a ta alkhairi sun masa ne a dalilin wannan muƙabala da aka yi da ƙoƙarin bayyana gaskiya. Da yawan mu ba mu san shi ba sai a dalilin wannan. To su ma kuma za a ga su ma yawanci da suke zagin shi suna mai munanan addu'o'i, su ma a dalilin wannan muƙabalan ne dai suke masa. Su suna ganin abin da aka yi kamar sharri ne da ƙarya. To amma har kullum kuma sun gaza gane cewa bawan Allah nan da aka zo na da shi bai iya tabbatar da waɗannan abubuwa ba. Abubuwan nan da aka ce ya faɗa ba ƙage aka yi mai ba, danna shi aka yi bayani. Da bakinsa aka ji kowa ya faɗi wannan maganganun. Bayan wannan kuma aka ce to buɗo, ka ce hadisi nan ba ta kaza, Muslim, Bukhari nan ba ta kaza, buɗo karanta ka faɗa wannan, kuma bai iya buɗowa ba. To ina ƙage a cikin ko ƙarya? Inda suna da hankali taimakon su aka yi. Dan an kama hannunsu an ɗora su kan inda matsalar take, an nuna musu. Wanda kuma kwanan nan ma mun ji wani audio da ya fito na ɗaya daga cikin lauyoyin na biyun, tim na biyun wanda ya kora, yanzu ya ɗau tim na uku. Mun ji da bakin su na biyun ɗaya daga cikin su yana cewa na samu malam lokacin da aka ɗauke mu wannan aiki, na samu malam na ce maganan nan da ka faɗa ta fyaɗe da ƙwace da sauran maganan da ka faɗa akwai su a Bukhari da Muslim, ya ce babu. Na tambaye shi akwai wani malami mai sharhi da ya rubuta cewa Bukhari da manzo Allah wannan abin da yi kaza ne, ya ce babu. Haka lauyan sai ya faɗa. Ya ce shi yasa mu lauyoyi ba ma son a kai gabar da a kotu za a ce a buɗe littafi a karanta. Ya ce to amma yanzu malam ya zunguro gurin. Ya ce kuma in yadda aka zo aka buɗa to gaskiya ba zai fita ba. Abinda lauyan sai ya faɗa kenan, ya yawo duk kirim ɗin an sanya shi, duk yawancin mutane sun ji. To kaga duk wannan dalilai ne da Allah yake ta bayyanawa da zai jawo hankalin mutane masu son gane gaskiya su gane abin da yake ciki. Magana cewa korewa yake yi, ai shi yana cewa manzon Allah bai yi ba ne. To ai kullum abin da muke faɗa, ka bari a faɗa mana sannan ka kore. Ba za ka zo abin da ba a faɗa ba ka faɗa, ka kuma dangana wa wasu, ka dangana wa Bukhari, ka dangana wa Muslim, ka dangana sahabban manzon Allah, ka dangana al'umma gaba ɗaya, ka zagi dukkan musulmi a kai, sannan kuma ka zo ka kore. To ai kaga kai kake kiɗan ka kake rawarka, kuma dole ne a taka ma burki. Da yau wannan abin da kake faɗa ɗin an buɗe Bukhari sai aka gan shi gashi nan, to kaga yanzu kana da hujja, korewa kake, amma babu wannan abin a ciki. Kai ka san babu, kuma kana faɗa gashi har ka faɗa ma ta bakin lauyoyinka babu, kuma an zo an ce nuna babu, to me ya kage a ciki? Ai abin da mutum bai faɗa ba a ce ya faɗa shine za a ce an mai kage, amma abin da ya faɗa kowa ga sauti nan ga menene magana korewa, ba za ka kore abin da babu ba. Yadda kai da kishin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi, ba za ka zo kurin ka kirkiri magana ba, kuma mafi muni ka dangana ta ga wasu bayan Allah, ka ɓata su da wannan magana, sannan kuma ka zo ka ce korewa nake. Shi yasa ko a ka'ida ta ilimi yanzu, ko Shi'a da muke wa raddi da sauran ƙungiyoyin ɓata, ai kafin kai raddi sai ka ce sun ce kaza, sannan sai kai raddin magana. In ba su faɗa abu ka zo ka ce sun ce, ka yi musu ƙarya.
Kuma ba a yin haka. Dole ne duk abin da zaka faɗa sai ka kawo. Inda yanzu buɗe littafi yayi, sai yake cewa jama'a, cikin littafin nan gawa da ya ce kaza da kaza akan annabi, amma ƙarya ne. Ya karanto an faɗa kuma ya kore. To kaga wannan ba da zai tuhumce, za a tuhumta sai dai a ce wancan wanda ya rubuta. To amma shi abin da yake faɗan babu shi, har maƙiyan addinin ma ba su rubuta wannan ba. Bai iya tabbatar da shi. Ka abu ka ce a duba Muslim, a duba Bukhari, a duba Hakim, a duba Ibn Khuzaima, kuma ka ce wannan malaman musulunci ne suka faɗi wannan. Kaga wannan baya da za a hankali ya ɗauka. To wannan abin da yake faruwa kullum yana daɗa bayyana kowa irin tunanin shi da irin kukan da yake yi, ko da tsuntsun kukan gidansu yake yi. Da haka mu wannan bawan Allah, mu ta ɓangaren mu addu'a muke masa ta neman rahma da gafara a gurin Allah. Kuma wannan mu abin da yayi a gurin mu, wannan muƙabala da tattauna da aka yi a gurin mu, ita ce mafi girman ma aikin da muke sa ran Allah zai mai gafara da ita, domin kare matsayin annabi ne da sabon annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ubangiji Allah madaukakin sarki mana kyakkyawan ƙarshe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa.